Wannan karatu da ake yi, wato wanda aka sa masa suna karatun matasa na jihar Kano. Kai, matasan jihar Kano, Allah ya muku albarka. Matasan jihar Kano, Allah shi muku albarka. Allah shi muku albarka. Wannan aiki da kuka ɗauko shi, kun ɗauko wani aiki na irin wanda Allah ke so. Duk mutumin da ya tattalin tara kyakkyawa, babu shakka Allah zai saka masa da gidan aljanna. Matasan jihar Kano, lalle mun gode wa Allah kuma mun gode muku. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma matasan jihar Kano muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu na kai masa lakabi na matasa, to lalle mu mun ce ba na matasa ne kawai ba, duk wani mai imani to karatun ba nasa ne. Ba ana buƙatar sai wani mutum ɗaya ne shi ne kawai aka yarda ba. Saboda ga matasa, duk lokacin da za ku riƙa faɗan karatun, ku daina sakauci, manyan ma a riƙa gaya musu tsofaffin, ko da ba yaro ba ne shi ma a gaya masa. In Allah ya so da ikonsa sai ga abin ya tabbata, ya samu kullawa. Don wannan karatun da za a yi, a gaskiyar labari kuna faɗa a menene sunansa, WhatsApp ko? To gaskiya ina sauraron ɓangaren wanda aka ce ta'awanu wa ta'awanu ɗin, muna sauraro, muna jin abubuwan da kuke gwargwado. Kuma ƴan Allah saka da kini, Allah ku riƙa ƙoƙari din, ana ci gaba da bayyana lokacin da suka samu dama za su kulla, in ba su samu dama ba dole sai haƙuri. Saboda haka a ƴan uwa mun ji daɗi kuma mun gode. An dora an ce karatu ake so in yi, to hakan ma karatu ne, jawabi za mu yi. Duk lokacin da aka ce karatu na matasa ya taso irin wannan, to ina da kyau ku ɗan ba mu fili mu ɗan yi bayani, ba wai sai mun ja baki mun fasara ba. Mu yi dai jawabi, nuna munna da jin daɗi da farin ciki da goyon baya, mu nuna kuma kun nuna mana. Duk matasan Kano gaba ɗaya kaf, to ba mu da wani bakin ciki tare da matasan Kano. Kuma wannan harka da kuke yi na bin Ƙur'ani, na cewa lalle a tsaya kan littafin Allah, to gaskiyar magana mun goya baya 100% ko 1000% ma. Don wannan abun wato tafiya ce wanda ke mai kyau, amma dai ku haƙuri, kar ku rena kowa. Babu walakanci, babu cin mutunci, a tsaya kowa ya yi domin rabbil izzati. In ka yi don Allah za ka samu sakamako, in ka yi kuma ba don Allah ba, to sakamakon ka kenan abin da ka yi. Da abin da ka shuka fa shi za a yi, shi za ka girba. To Allah za ka shuka mai kyau, in ka shuka mai kyau za ka girba mai kyau. In ka shuka burtuntuna, to burtuntuna za ka girba ba, ka san haka. Kuma ba wai an ce dole in za a yi wannan karatu sai ka shirya waɗannan abubuwa da aka faɗa ba. A zo a kira jama'a al'umma, kowa ya ci tuwo gidansu, in ya ci tuwo a gidansu ya zo ya karatu ya tafi.
Amma in kun yi ƙoƙarin, duk wanda ya yi ƙoƙari to kansa ba yawa. Saboda haka idan al'umma ta haɗu nan, kuna da yadda za ku yi, kuka taimaka, kuka zo da ruwan sha, kuka zo da abinci, kuka zo da ruwan zafi. Saboda duk abin da za ka kawo na ko in ka kama kawo ruwan zafi da Lipton ba, to ka yi kara ne. A cikin harka ka yi kara, wajibi ne sai ka kawo. To mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya muku albarka. Dukkan muminan da ke jihar Kano gaba ɗaya muna shi musu albarka, da kuma muminan da ke Najeriya duka muna shi musu albarka, da muminan da ke duniya gaba ɗaya Allah ya musu albarka. Wato dama mutane ne masu albarka ba, kuma aka ce Allah ya musu albarka. Duk mutumin da ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da manzan Allah, ya yarda da Alƙur'ani, ya ce addinin musulunci sak, wannan ai ya cika mai albarka, ya cika ɗan albarka. In kana neman ɗan albarka, idan ka samu wannan, ka samu ɗan albarka. Saboda haka muna godiya ga Allah. Ya kuma matasan jihar Kano, ku dage, ku ji tsoron Allah, ku tsaya na sosai. Kar wani matashi ya sake ya yarda ya mutu sai yana musulmin ƙwarai. Matasa lokacin ku ne fa, su ko manyan ba sun kusan wucewa. Shi yasa aka yi wa karatu aka ce lakabi na matasa, saboda matasa su za su daɗe.